To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani dai, wannan mutum da kuke gani da ciwo a jikinsa ta ko'ina ba hatsari ya yi ba kuma ba sata ya yi ba. A wannan mutumin dai da kuke gani a tsaye da wannan wato duka ta ko'ina a jikinsa, ɗan sanda ne na Najeriya, ma'aikacin ɗan sanda ne na Najeriya wanda ya faɗa hannun sojojin Biafra, inda suka yi mishi wannan wato ainihin lugude, ko in ce suka yi mai duka na kawo wuƙa. Wannan da kuke gani da ke tsaye a gefensa so ɗaya daga cikin sojojin Biafra, ko in ce shugaban sojojin Biafra ne wanda ya wato ainihin kama wannan ɗan sanda. Kuma kamar yadda kuke gani yana magana, jawabi yake game da yadda suka kama wannan mutumin, kuma kamar yadda yake cewa shi ba zai kashe wannan mutumin ba, dalili kuma shine saboda wannan mutumin ɗan uwansa ne Inyamuri, shi yasa zai ƙyale shi ya tafi. Kuma kamar yadda ya wato ainihin taɓa kama wannan ma'aikacin Road Safety ya ƙyale shi ya tafi domin ɗan uwansa ne Inyamuri, haka zai ƙyale wannan shi ma ya tafi. Amma yana ƙara jan masa kunne cewa wannan aikin ɗan sanda da yake yi, ko in ce suke yi 'yan uwansu Inyamurai, su daina, saboda wannan abin da suka mai kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za su iya yi wa duk wani ma'aikacin wato uniform na Najeriya. To masu kallonmu, muna fatan Allah ya wato ainihin haɗa kanmu a wannan ƙasa kuma ya raba mu da wannan tashin hankali da ke faruwa a kowane sassa na wannan ƙasan. Kamar da yadda kuke gani, wa'annan su ma ɓangaren wato ainihin Biafra har yanzu dai suna kan wato ainihin bakansu na cewa a raba ƙasar nan gida biyu.